Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Tun da aka fara amfani da babbar gadar Hong Kong, Zhuhai da Macau a watan Oktobar shekara ta 2018 ya zuwa yanzu, gadar nan wadda ita ce muhimmiyar mahaɗar ababen hawa da ke zirga-zirga a hanyoyi da dama, ta riga ta zama wata babbar hanya mai muhimmanci sosai da sosai a fannin ƙara mu'amala da haɗa kai tsakanin birane da garuruwa a yankunan Guangdong, Hong Kong da kuma Macau. Sabuwar ƙididdigar da hukumar kwastam ta Gombe ta fitar ta yi nuni da cewa tun daga watan Janairu zuwa Oktobar shekarar da muke ciki, adadin hajjojin da aka yi shige da ficensu ta babbar gadar Hong Kong da Zhuhai da Macau da ke kudancin ƙasar Sin, ko kuma HKZM a taƙaice, ya ƙaru da kaso 10% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Domin kawo sauƙi ga harkokin shige da ficen kayayyaki na hukumomin kwastam na waɗannan yankuna uku, hukumomin kwastam suna amfani da na'urar GPS da sauran fasahohin zamani domin sa ido kan kayayyakin, da nufin kaucewa ɓata lokaci a wuraren binciken hajoji na hukumomin kwastam daban-daban da ƙara saurin jigilarsu. Kazalika, an inganta aikin binciken jakunkunan kayayyaki da kaso 50% ta hanyar musayar albarkatu da hotuna.